Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Kantakili, kashi na 12. Firdausu ta ce munafuka tsinanniya. Riƙe ta suka yi har gate, suka zuba mata bulala, suka cillata, suka rufe gate ɗinsu. Baba mai gadi cikin tashin hankali ya ce, "Me taimako?" To munafiki, cewar Farida da Firdausi, saura mu je ka gaya wani, kai ma haka za mu yi maka. Suna shiga falo suka rungume Momi. "Momi, mun ji daɗi wallahi, kin ga yanzu su Hamza sun zama namu. Ku dai ku kwantar da hankalinku, in dai ina raye za ku aure su." Kande da ke tafiya da ƙyar, idanuwanta sai zub da hawaye suke, ga jini yana wanke mata fuska, tsallakar wayar da za ta yi sai shuji kake wani mai mota ya buge ta. A guje mai motar ya fito yana, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku taimake ni dan Allah, ku taimake ni, jini." Wata dattijuwa ce ta nufo gurin Kande tana faɗin, "Subhanallah, bari na taimaka maka." Aka saka ta a mota. Yau yau dan Allah Haji ya yi sauri, kar ta mutu. Cikin hanzari ta sa ta a gidan baya, bai san lokacin da ya ja motarsa ba sai Jigawa. Direct ya nufi babban asibitin garin. A nan da nan likitocin suka yi kanta, cikin tashin hankali yake faɗin, "Ku yi sauri, kar ta mutu, ku yi sauri." Dr. Usman ne ya fito ya ce, "Cool down dear, ba za ta mutu ba, sai time ɗinta ya yi, za mu yi iya ƙoƙarinmu." Okay. A lokacin ya danna wa hajiyarsa kira ya ce, "Hello mami, please ki zo babban asibiti, akwai matsala." Me kuma ya faru Abdul? Kadda ni sai bace ba lafiya. Ya ce, "A hajiya, please ki sauri." Take ta saka hijabi ta ɗauki key ɗin motar ta ta nufi asibitin. Nan ta tarar da Abdul ya yi tagumi, hawaye na wanke fuskar shi. "Subhanallah, lafiya Abdul, me ya faru? Wa aka kawo nan? Dubi yadda fuskar ka ta yi ja saboda kuka, sai ka ce yaro." Ya ce, "Na taho hanyar Kano ina ta sauri sosai, tsautsayi dai ya sa na buge wata yarinya." Ya ilahi, in ce ko da sauƙi? Ya ce, "Eh da sauƙi, amma kuma tana ta zub da jini. Ka kira Nusaiba ka sanar da ita." "Hajiya, kin manta Nusaiban ne, kin san halinta ne. Ni dai yanzu ki taimaka ki zauna a kusa a tare da ita." Ta ce, "To Abdul, Allah dai ya bata lafiya. Na ji dakto ya fito, shiga ka ji me zai ce." Dan ya sallama ya ce, "Ina fatan jikin da ya da sauƙi." Abin da mu ma muke fata kenan, gashi nan dai Dr. Phyllis yana nashi binciken, amma kafin ka buge ta akwai alamun duka da wasu rauni a jikinta, har da inda aka buga mata wani abu a kanta, ga kuma bugun da aka yi mata ta karye, ga kuma bugewar da kai mata ta karye a ƙafa, hannunta kuma ta samu rauni. Na shiga uku, dakta, yanzu ya zan yi? Ban san ta ba, ban san kuma dalili ba. Kar ka damu Abdul, muna yin ƙoƙari kuma mun yi mata allurori aƙalla kusan kala 10, yanzu kuma ana yi mata treatment ɗin ciwukanta, nan da awa 2 za a yi mata aiki a ƙafar. Duk abin da nake lissafa maka yanzu 1,800,000 ake buƙata. Ya ce, "Ina da shi doctor, a yi mata ko da su kenan kuɗina sai an yi mata." Ya ce, "Ok. To ka tafi gida ka huta Abdul, ‘yarka ba ta jin daɗi ma." "Hajiya, hutawa fa kika ce, ‘yar mutane fa na buge, duk rashin imani ai na tsaya na ga ta farfaɗo." "Haka ne Abdul, amma Allah ne ya ƙaddaro hakan." Ya ce, "Eh shi kenan, amma da ya kamata na tsaya." Momi ke zaune tana danna waya, zuciyarta cike da murna sai murmushi take yi. Ringing wayarta take yi, cikin ƙanƙanin lokaci ta ɗauka ta ce, "Hello Ummi." "Yaya Momi, ina fatan aiki ya cika." Nan ta kwashe da dariya, tun yaushe.
Ai aiki ya daɗe da cika Kande, sai dai wata mun riga mun yi mata illa. Yauwa ƙanwata, har hankalina ya kwanta, yarinya za ta zama mana annoba, ai Kande ta daban ce. To sai an jima ‘yar uwa. Farida ta sa ranta cikin ruwan sanyi Hamza ya zama nata. Nan suka ce godiya muke Ummi. Mama Farida ce ta shigo gidan cike da sallama, Momi in ce Kande ta ɗora abinci. Wani abinci kuma? Ai tun da ta fita ba ta dawo cikin gidan nan ba. Ballantana na ɗora girki, ta ɗora girki. To Allah dai ya sa lafiya don ba ta cika kaiwa dare ba, in can ina sauri nan na taimaka mata mu gama. Ta ce daman ban fa yarda da yarinyar nan ba, ina tunanin maza take bi wallahi. Ai wallahi bai kamata a shaidi Kande da wannan mugun abun ba domin Kande ta daban ce. Wallahi duk fitinar ta ba ta bin maza. Dalla yi min shiru, ai dangin ku ɗaya kya faɗa haka. Ai ita gaskiya ɗaya ce, don haka ko kina so ko ba kya so Kande ta fi 'ya'yanki tarbiyya. Ta ce in ji uban wa. Ai ba sai uban wani ya faɗa ba, mu'amala ma ake gane mai tarbiyya. Kina jahilarki? Za ki ga jahila. Ta hau samanta ta bar Momi na ta zambaɗa masifa. Bayan sallar shayi Dadi ya shigo yana ta zambaɗawa Kande kira, shiru hakan ya sa ya shiga ɗakinta bai ganta ba, ya duba dining babu ko abinci. Ke Momi, ke Farida, ku fito, ina Kande ta shiga? Mama Farida ta ce wallahi ni ma ina ɗaki hankali na a tashe a haka na barta tana shirin Islamiyya, har ta tambayi me za a dafa na gaya mata, amma da na dawo aka ce wai bata nan. Momi cikin taɓe baki ta ce hankali na duk a tashe, tun biyar yarinya ba ta dawo ba, kar dai a ce mun ɓata ta yi. Wannan ai shashanci ne, ko gidan ƙawaye ba ta zuwa ballantana ta daɗe a wani wajen, kuma kuna zaune amanar mutane na karɓa. Ke Farida, ke Firdausi, dalla ku tafi ku nemo ta. To Dadi. Tafiya suke suna dariya, ko ina za mu ganta oho masa. Ƙyale shi dalla, zo mu je mu sha ice cream. Ta ce da dai ya fi. Dadi ke faman zagaye a falo ya kasa zama. Mama Farida ta ce Alhaji ka zo ka ci abinci na gama maka. Ya ce wani abinci? Alhaji ka kwantar da hankalinka, babu inda ta shiga. Wa ya sani ko ta tafi ƙauye. Ta ina hankalina zai kwanta uwata ba ta nan? Ke duba ki ga girkin ma kasa yi kuka yi. Kullum ba ta gajiya, kuna so na shiga cikin tension da yawa ne, kuma ba za ta taɓa tafiya ba ta sanar da ni ba, ina zuwa. Oh ni ‘yar nan ko ina Kande ta faɗa? Baba mai gadi ne ya taho a guje ya ce Alhaji gani. Ya ce na san kaga fitar Kande kuma kaga shigowarta, bayan ta shigo ta ƙara fita ne? A'a, sai kuma ya tuna zancen Firdausi akan za ta yanka shi inda ya sanar da wani. Alhaji ban san komai ba, ka yarda da ni ban san komai ba. Ka ganta ta fita dai ko kuma ka ga dawowarta? Eh na gani, amma daga nan ban san abin da ya faru ba. Ba komai, ko da wani ya yi min ƙarya kai ba za ka yi min ba, shekarar mu 40 tare, ka san ni na san ka. Tsoron Allahnka ya sa muke zaune da gaskiyarka, amma ka tashi ka je, bari na tafi wajen 'yan sanda. Haka Dadi ya dinga tambayar mutane, kowa ya tambaya sai ya sanar da shi bai ganta ba, directly ya sanar da DPO, nan aka fara bincike. Sannan Alhaji da ma haƙura kuka yi, yanzu su Farida suka dawo da kuka ba su ganta ba. Na sanar da hukuma kuma gobe zan je ƙauye. Ta ce sai ka dawo. Sai ki koma ɗakinki, ina buƙatar hutu. Ta ce haba Dadi, akan wannan 'yar iskar yarinyar za ki fita ko sai na ci mutuncinki? In banda babu aure tsakaninka da Kande da sai na ce aurenta kake son kai. Ya ce Allah ya shirye ki. A can Jigawa kuwa ba yadda Mami ba ta yi da Abdul ba kan ya tafi gidansa, amma ya ƙi. Daga ƙarshe ma ɗakin da aka kwantar da Kande ya shiga ya zauna a gaban gadon. Yana kallon fuskar ta kawai yake, duk da rauni ya cika fuskarta amma ta yi masa kyau. Cikin sanyin murya ya ce Mami kalle ta da kyau, yarinya ce ma. Na ganta Abdul, ka kwantar da hankalinka, za ta tashi insha Allah.
Yanzu mami in ta ga karayar ƙafarta ya za ta yi? Haba Abdul, ai komai ƙaddara ne, kai dai ka sa haƙuri. Nusaiba ke faman kiransa yana katse kiran, daga ƙarshe ya kashe wayar. Yanzu Abdul ba za ka koma gun matarka ba? Ka bar ta cikin tunani da fargaba, zan kula da yarinyar ne. Ya ce please ki kalle ta, ko ina ciwo ga karaya, don ba ni da tausayi sai na tafi na bar ta. Ba mami ta ce to ai shi kenan. A can Abuja kuwa washe gari Abi yana zaune kusa da Hamza ya ce ko kai fa ɗana har ka fara kyau, na ce ka sa a ranka ka samu Aisha. Ummi ce ta yi dariya ta ce a haba sukan da manya Faridan fa. Ke bari ki ji, abin da ɗana yake so shi zan yi masa, kuma tun da ya ce Kande yake so zan tabbatar da ta zama tashi. Hamza ne ya yi hugging ɗin Abi, buɗar bakinsa ya ce wannan ne daddy na. Kande ce kaɗai matar da rayuwata za ta ci gaba da ita. Idan na rasa ta kuma an rasa ni, na san mahaukaci zan zama a kan soyayya. Sabon kamfani na ma Aisham zan sa mai. Ummi da ta ji wani malolo cikin ranta sai cewa ta yi, wai kai baka da kishin ka auri talaka wacce ba class ɗinka ba, me haka? Ya ce ba Ummi ta, ai class shine addini, talauci kuma sanin ya kamata ne, ina son ta over. Abi ya kalli Ummi ya ce ke ba ki ji daɗi ba da kika ga ɗanki yana walwala? Duba wani haske ya yi, ta yi tsaki ta ce sai a yi na gani. Cikin mintuna Abi ya kira Daddy a waya, bayan sun gaisa ya ce ai magana nake da ita a kan Kande. Ƙirjinsa ne ya buga sannan ya ce zan kirawo ka yanzu ina aiki. Abi ne ya juya wayar hannunsa tare da faɗin anya lafiya, me ya faru Abi? Hamza ya tambaya. Hamza akwai matsala a gidan Daddy don kowa har muryarsa ta canja. Ya ce gobe zan je ai. Daddy ke driving cikin ƙauyen, da ƙyar ya ƙarasa cikin unguwar, nan ya faɗa gidan Gwaggo. Maraba ta yi masa sannu ta bashi waje. Anya lafiya na ganka a fujajen tukunna, ina Kande Gwaggo? Kamar ya ina Kande, ita ta ce maka za ta zo nan? Inna lillahi yake faɗa sannan ya ajiye moɗar ruwan. Abbas, je ka ka duba min gidan iya Abu. Gwaggo da ke faman sallallami wannan yarinya ina ta shiga ta je ta yi muku halin nata ko? Ki kwantar da hankalinki Gwaggo, ba komai. Iya Abu ce ta shigo tana wannan wani irin banzan zance ne, Gwaggo ce ta zaunar da ita. Nan ya ba su labarin duk abin da ya sani har 'yan sanda da aka sanar. Iya Abu ta ce jakar uban nan, ai wallahi Hassan baka isa ba. Ko tsoron amana ma ba kwa yi, yarinyar nan ba ta son rabuwa da mu amma saboda ta yi karatu ta tafi, yanzu matanka sun ɓatar da ita shine za ka lallaɓo kana yi mana daɗin baki? Haba iya, mata na fa kika ci, ko baka san na san labarin gidan naka ba, ba ni ba ita take muku dafe-dafe da gyara muku ko ina ba da wanke muku komai, ga baƙin wulaƙanci shine bai ishe su ba sai da ta kai da suka ta gayyara ta. Gwaggo ce ta ce to Allah ya bayyana ta. Iya ta ce yi min shiru malama, tashi ka je ka nemo min Kande kafin na haɗa ku da hukuma. Gwaggo ta ce haba iya, menene na sa hukuma a cikin harkar nan kuma? Hassan za ka tashi ko kuwa sai na yi maka na matan jiya? Zan nemo ta insha Allah. Ai zaman gidanka ya ƙare. Zaman gidanka ya ƙare wallahi, ta da hannuna zan iyakar ƙoƙarina na dinga biya mata karatun. Nan Ali ya sa baki da faɗin munanan halin Kande tsaf za ta iya maguduwa. Iya Abu ta ce kai Aliyu ka ce gyatumarka, na ce gyatumarka ba ga uwarka ba ga yayan ba, to wallahi duka zan yi maganin ku. Nan Daddy ya nufo hanyar Kano jiki babu daɗi, yadda ya ga rashin kulawar Momi ya san akwai matsala fa. Mama Farida kuwa duk rashin jituwarta da Kande yabanta take yi tana faɗin Allah ya jefa ta hannu na gari. Daddy yakan ce amin har ya ji daɗin addu'ar.
Tunda Firdausi ta je Haruna zai dawo ta sa aka yi mata lafiyayyen abinci ta ci kwalliya ta sha turare. A can Jigawa kuwa a hankali cikin wani raɗaɗin azaba da Kande take ji ta buɗe idonta da ya yi jajir. Abdul ne wata amdala tare da faɗin sannu sannu, dakta ta tashi ku zo ta tashi. Kallon ɗakin ta yi tsaf sai kuma hawaye ya fara wanke mata fuska. Abdul cikin tsoro ya ce ki haƙuri don Allah, wallahi tsautsayi ya sa na buge ki har ƙafarki ta karye. A lokacin ta kalli ƙafarta sai kuka ba komai take tunawa ba sai su momi su ne sanadin faruwar hakan gare ta in dai har ta cika ‘ya ba za ta koma gidan ba kuma ta haƙura da Haruna har abada. Nan dakta ya zo ya ƙara yi mata allurar bacci tare da faɗin ka bar ta ta huta sosai tana buƙatar hutu in ta tashi ka ba ta tea ta sha. Ok dakta mun gode Allah. Nan ya sanar da mami ta farka. Mami ta yi hamdala ta ce tana hanya za ta ƙarasa girki ne. Tsayawa yana kallon ta shi kuwa ya ji har ta shiga cikin ransa. Murmushi ya yi sannan ya tuna da masifar da zai tarar a gidansa amma kuma baya son rabuwa da yarinyar nan kwata-kwata. A yayin da mami ta ƙaraso cikin murna da zumuɗi ta ga Kande idonta biyu sai kallon ɗakin take yi. ‘Yata ki yi haƙuri tsautsayi ne kin ji? Ɗaga kanta ta yi alamar ba komai amma kana kallon fuskar ta ka san da damuwa a cikinta. Mami bari na je na yi wanka na dawo. To ta ce mami ta sa ta a gaba tana ta kallonta. Ƙarfe 5 na yamma jirgin Haruna ya sauka a cikin garin Kano yana cikin murna sosai domin yau zai haɗu da masoyiyarsa a yayin da ya tuna ba ta ɗaukar wayarsa nan kuma hankalinsa ya kuma tashi. Firdausi da ke falo cikin kwalliya da iyayenta ta tafi da sauri ta ce welcome back yayana. Duban ta ya lokaci ɗaya ya kau da idonsa. Momi da mama ya gaida ya shiga room nasa ya yi wanka ya fito. Suna gaisawa da daɗi aka fara hira ya ce wai ina Kande ne? Cikin jan idonsa ya ce yau kusan kwana 3 ana neman ta. What? Matar tawa ce ta ɓata? Dadi ya ce Kande fa? Dadi ita ce abokiyar rayuwata. Ba zan iya rayuwa babu ita ba. Mama Farida ce ta katse maganar da yake yi, Haruna ka san me kake faɗa ne? Kande fa kace. Dadi ya ce ani kun ƙara hargitsa ni aka ce soyayya kuke yi da Firdausi. Ya ce wace Firdausi kuma ban ma san ta ba. Momi ta ce to rasa kunya, ‘yar mu Firdausi ake nufi. Cikin ɓacin rai Haruna ya ce kalli idona, na taɓa cewa ina son ki ko kuma mun taɓa hirar soyayya? Ke bari in gaya miki ba zan taɓa auren abin da zan cuta ba. Dama Kande kake so? Dadi ita ce rayuwata, kowa ya san da soyayyar mu tun muna yara. Iya ta sani gwaggo duk family ma an sani har mahaifinta ma. Mama Farida ta wani malulu ne ya tsaya mata don baƙin ciki sai cewa ta yi. Me yasa tuntuni baka faɗa ba? Kaga magana ɗaya, kin fi kowa sanin Kande kuma abin da ya sa na jinkirta saboda karatun da take so ta yi ne kuma shi ne lokaci yanzu ne lokacin da zan yi maganar aurenmu. Momi cikin baƙin ciki ta ce to ko mutuwa tana kunyar idon mahaifa amma kai baka da kunya ko don darajar mahaifinta ai baka ce baka son ta ba. Abubuwa da na rayuwa ana yi musu alkunya amma banda abin da za ka yi rayuwa da shi, banda abin da kake so ka kasance da shi har abada. Shi dai daɗi shiru ya yi yana kallon su duk jikinsa wani iri. A take ya ciro wayarsa ya fara sanar da manyan jami'an tsaro, gidan midiya da gidan jaridu nan aka nemi hotonta a take ya tura musu. Dadi ya ce Haruna na fa sanar da 'yan sanda. Me polis za su yi daɗi kuma na san na nan Kano ka sanar. Yaɗa wa duniya shi zai sa Allah ya bayyana ta ko Don haka bai kamata a ce kun tsaya kuna dariya ba, kar ku manta Allah sai ya tambaye mu a bisa amanar da muka ɗauka. Cikin tausayi Daddy ya ce, ni ma na sassanar wallahi. Yanzu haka in na fita police station ɗin zan koma. A hanzarce Haruna ya miƙe har ya kai ƙofar falo. Firdausi cikin kuka ta ce, "Yaya baka ci abincin ba fa?" Cikin takaici da jin haushinta ya ce, "Ta yaya zan ci abinci bayan masoyiyata tana can cikin wani hali?" Ya ficewarsa. Farida ta kalli Firdausi ta ce, "Amma baki da zuciya wallahi. Kar ku ga laifina, wallahi ina son shi." Mama Farida ce ta ce, "A haye, ai in ma za ki haƙura ki haƙura. Kande ta samu goshi kuma kun san halin Haruna, tun da har ya furta to zance ya kankama. Wallahi ba zan haƙura ba, ina son shi." Ta miƙe ta wuce sama. Momi ce ta kalli Daddy, "Dubi ‘yarka cikin wani hali na soyayyarsa, amma ya ci mana fuska ya fita." Miƙewa ya shi ma ya kama hanyar fita. Duk wani guri da ya kamata Haruna ya je ya tambaya, amma sun ce ba su ganta ba. Directly makarantarsu ya wuce. Na ya samu malaman makarantar ya yi musu tambaya, suka tabbatar da ai ta koma gida a ranar. A gate ya tsaya yana mamakin ɓatan Kande, cikin kuzari ya wuce wajen Baba mai gadi ya zauna. A yaushe ka dawo, Haruna? Sai da ya kusan mintuna 10 sannan ya ce, dawowa ta ko kuma samun mugun zance wai Kande ta ɓata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba mai gadi da yake a tsorace ce, ta ya Kande za ta ɓata? Gaskiya ku yi bincike sosai. Dole ne a yi duk wani planning ɗina ya rushe, ya Allah, wayyo Allah. A can Abuja kuwa Ummi na tafi sai na dawo. Na ƙagu na je na ga sarauniyata. Wata muguwar dariya Ummi ta yi sannan ta ce, ko ba Queen Kande ba? Ya ce, eh ita Ummi, ka gaishe ta sosai. Da gaske kike Ummi na gaishe ta? Ya ce, eh da gaske nake. Thank you Ummi ta. Na wuce sai kun gani. Ummi ce ta ce, zama ka dawo ne da kanka. Maryam ta ce, wai bros da ajinka da komai ka dage a kan Kande. Ta ja tsaki, ko me ka gani a jikinta oho. Ya ce, kalli shashasha, ni sa'anki ne, wato ni zaki wa rashin kunya ko? Wanda ya ga ba zai iya gani na da Kande ba to sai ni ma ya haƙura da ni. Ummi cikin mamaki take kallonsa tare da wasu sake-sake. Lokacin da Kande ta farka kuka ta saka, ba komai ke yawo a cikin zuciyarta ba irin cin mutuncin da Momi da yayanta suka yi mata a kan ɗa namiji. Mami ce ta ce, subhanallah baiwar Allah, menene na kuka ba ‘yata? Dan Allah ki shiru, in kina kukan nan sai na ga kamar baki yarda da ƙaddarar da Allah ya ɗora miki ba, komai da sila. Kallonta ta ƙara yi ta ƙara fashewa da kuka ta ce, haba ‘yata, kar ki sa ni ma na yi kukan, please ki haƙuri kin ji. Dakta ne ya shigo ya canja mata drip, ga magungunanta nan ke ake ƙoƙarin bata ta sha. To dakta, insha Allah za a bata. A lokacin Abdul ya shigo cikin ɓacin rai amma a yayin da ya lura Kande na kuka. Mami sai magiya take taimata amma ta ƙi shan tea ɗin. Mami ba ni kiga. A lokacin da ya amsa kujerar gaban gadon Kande ya jawo ya zauna. Kallonta yake yi, komai na rayuwa Allah ne yake ƙaddarawa. Kullum abin da muke fata mu cinye ƙaddarar da Allah ya rubuta mana. Mu yi haƙuri da abin da ya gagare mu, a sannu Allah zai cika mana burinmu. Ki yi haƙuri, na zama sanadiyyar karyewarki, ki taimaka ki yafe min. Kukan nan da kike yi babu abin da zai ƙara miki face taraddadi da don Allah ki yi haƙuri, ki karɓi shayin nan ki sha ba don komai ba don lafiyarki. Idanuwanta da suka yi jajir ta ɗago ta miƙa hannu domin karɓar shayin, cikin mintuna 2 ta shanye. Na Abdul ya roƙe ta da ta sha maganinta, haka ta karɓa ta sha, kanta ta kifa a kai.
Cikin jin daɗi Abdul ya ce, Hajiya kin ji har yanzu ba ta yi magana ba. Ka ƙyale ta ta huta Abdul, ba fa ta daɗi ta farka ba. Wallahi yarinyar nan ta shiga raina, jira nake yi kawai na ga ta gaya mana asalinta. Kande da ke sauraron maganar su cikin ranta ta ce, ba zan taɓa gaya muku asalina ba. Abdul ya ƙara kallon fuskar Kande ya ce, eh wallahi ni ma haka. Abdul, ya kuka yi da Nasiba? Mami, halin Nasiba ai sai ita, na gaji wallahi, kullum da sabon fi'ili da cin mutunci. Ni dai na sanar da ita komai, ta ce in ta samu lokaci za ta zo. Ba komai Abdul, ka ci gaba da haƙuri, wata ran sai labari. Haƙuri ina yi mami, amma nan ba da daɗewa ba zan ƙara aure. Aure fa ka ce Abdul? Insha Allahu mami. To Allah ya baka ta gari. Abdul ne ya matso kusa da Kande ya ce, ‘Yar ƙanwata, ba zan daina baki haƙuri ba. Sunana Abdul, shekara ta 38, ina da yara biyu duk mata, Minal da Minat. Sai matata guda ɗaya, ita ce mahaifiyarsu. Muna ce wannan kuma mahaifiyata ce, muna ce mata mami, ina son ta sosai, ina aiki a kamfanin tabarma na Mams. Kallonsa ta yawa yana bin fuskar ta, cikin zuciyarta babu wanda take tunawa irin mahaifinta. A hankali Abdul ya ɓata rai, ba na ce ki daina kuka ba? Kau da kanta ta yi, miƙewa ya yi direct ya shiga gurin da Dr. Usman. Wajen Dr. Usman. Ina dai fatan babu wani matsala dangane da jinta ko maganar ta ko? Ya ce no, babu wata matsala. Abin da nake so da kai shine ku dinga kwantar mata da hankali, kaji? Ni ma shine farin ciki na a koda yaushe, kuma zan yi ƙoƙarin yin hakan doctor. Ya ce yauwa. Abdul yana shiga ɗakin mami ta ce bari na je na yi wanka na dawo, daga nan sai na yi mata abinci. Ta ce to, ya ce to mami. Abdul, ka kula da ita fa ‘yata, ki daina kukan nan kin ji? Kanta ta ɗaga kamar ya cire saboda ciwo ta ce to. Bayan tafiyar mami ta ji ana kiran sallah, sai ta fashe da kuka, yanzu ta yaya zan yi alwala? Maganar ta taru cikin ransa, a hankali ya ce bari na ɗauko roba ko ke a ciki. Hannuna duk ciwo, ba zan iya taɓa ruwa ba, ƙafata kuma a karye. Haba ƙanwata, don Allah ki daina kuka, zan taimaka miki. Ki yi a jikin garu mana. Cikin jin daɗin maganarsa ta ce to, don ita ma ta manta da wata taimama, sallar ma nuni ta yi domin ko ina a jikinta raɗaɗi yake yi. Mata kamar wuta haka take jin jikinta, ta gama take ta addu'ar Allah ya ƙara mata haƙuri, ya sa hakan shi ya fi mata alkhairi. Da Allah ƙanwata, ya sunanki? Shiru ta yi ba tare da ta kalle shi ba, zuciyarta ta ce mata kada ki sanar da shi sunan gaskiya, ki faɗi wani. Ta ce sunana Aisha Humaira. Babban suna kenan, mai Humaira zan dinga ce miki. Yayi ko? Ɗaga kanta ta yi ta ce a ina nake? Kina garin Jigawa, kina cikin babban asibitinsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo iya abu. Kar ki damu mai Humaira, zan kula da ke kamar yadda zan kula da kaina. Ki gaya min sunan gidanku na je na sanar da su. Cikin kuka mai taɓa zuciya ta ce ba ni da su. To ba zan takura miki ba, amma ki kwantar da hankalinki. Nan da sati 3 kin warke. A cikin ranta ta ce Allah ya sa. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.